Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan channel mai suna Jaruma Novels TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayarabiya, babi na 1.
Jihar Kano. Kano na ɗaya daga cikin manyan birane a ƙasar Hausa. Kano ita ce cibiyar kasuwanci ta Najeriya. Jihar ta Kano tana da ƙananan hukumomi guda 44. Kana gari ne da yake da masarautu mai ɗumbin tarihi, mai kwarjini a cikin ƙasashen Hausa da kewayenta. Haka zalika Kano gari ne babba wanda mazauna cikinta ke magana da harshen Hausa. Ita ce gari mafi yawan jama'a a Najeriya baki ɗaya. Kano ta yi suna wajen kasuwancin da ta bunƙasa a kai, har ya zamana ana cewa da ita cibiyar kasuwanci. Haka kuma tarihin Kano ya nuna dama can tana da suna wurin cinikayya tsakaninta da mutanen Gabas ta Tsakiya. Yawan mutanen da suke garin na Kano sun haura kimanin mutane miliyan 10 a ƙidayar da aka yi a shekara ta 2006. Jihar Kano tana da matuƙar tasiri a yawan mutanen Najeriya saboda ita ce tafi kowace jiha yawan mutane daga ko'ina a faɗin duniya, tun daga na kudancin Najeriya har zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da Najeriya. Haka kuma za ka tarar da mutanen Sin wato China da kuma na ƙasashen Larabawa har da Turawan yammacin duniya. Mutanen Kano sun shahara wajen addini sosai. Ƙofar Mata. Cikin wani layi masu rangwamen arziki na shiga, duk da kasancewar safiya ce sosai, hakan bai hana ganin yara suna kai kawo a cikin unguwa ba. Wasu suna kan layin siyan ƙosai, wasu suna kan layin siyan fanke. Wasu yaran da gasar koko na gansu a hannunsu. Kasancewar bai fi ƙarfe 7:30 safiya ba, ana ta hada-hadar shirin karya kumallo. A bakin wani madaidaicin gida na tsaya mara fenti, mai ɗauke da ƙatuwar bishiyar durumi a ƙofar gidan ƙosasshiyar gaske. A ƙarƙashin wannan bishiyar na hango motoci biyu a fake, ɗayar Golf 3 ce, ɗayar kuma Vectra ce. Da dukkan alama motocin ta masu gidan ce. Wani matashi ne ya fito daga gidan hannunsa riƙe da bokitin ƙarfe cike dumbul da ruwa. Ga soson buhu a ɗayan hannunsa. A gaban motocin nan ya ajiye bokitin, nan take ya soma watsa ma Vectra ɗin nan ruwa. Daga cikin gidan dai sai na jiyo hayaniya, na tashi kuma muryar namiji nake jiyowa har da kukan mace daga bisani na jiyo. Ba shiri na faɗa cikin gidan don ganin me ke faruwa. Abin mamaki, ashe gidan babba ne sosai daga ciki, gashi da yalwar tsakar gida. Ɗakuna kuwa ga su nan jejjere kamar a zangon baƙi. Maza da matan gidan har ma da yaran gidan na tarar a tsakar gidan. Wani babban mutum na gani yana ta faɗa. Muryarsa har ƙofar gidan. Babba ne a shekaru don har da furfura a gemun shi da sumar kanshi. A gefen shi na hango wata doguwar fara kyakkyawar mace a tsaye, jikinta sharkaf da ruwa har ɗiga take yi tsabagen jiƙewa. Kuka take ƙasa-ƙasa kamar wacce aka yi wa mutuwa. Ga ta ita dai ba yarinya ba ce. Wannan dattijon cikin murya mai amon ɓacin rai ya ce, Haula, ki daina kukan, ya isa, bari su fito in ji. In shi Gwadabe ne ya sa matar tashi ta watsa miki ruwan kashi sai in ji. Ke da gidan mijinki babu wanda ya isa ya takura miki. Zan tura zumunta in kori Gwadabe da iyalin shi a gidana. Wannan ƙazanta ta buskuta samu darar matar shi ni ya ishe ni. Ina mai takaici da baƙin cikin haɗa zuri'a da matar Gwadabe da muka yi. Ya ƙarashe magana yana huci kamar zaki. Gwadabe da sauri ya fito daga ɗakin nashi rigar shi a hannu. Shimi ce a jikin shi da kuɗaɗɗen wandon jeans wanda aka yi ma wanki sama da sau 70. Duk yayi yaushi, ya sake kala daga turaren blue zuwa kalar sararin samaniya. Ya Hambali, ka yi haƙuri don Allah, ke ma ya Haula ki yi haƙuri. Iyabo ba da saninta ta watsa miki ruwan kashi a jiki ba, ba ta san kina ban ɗakin ba ne, amma ki yi haƙuri don Allah kuma za ta kiyaye. Gwadabe ya faɗa cikin sigar ƙara iyalin shi, duk da abin da ya faɗan gaskiya ne, amma da ke a hasale suke da Iyabo shi yasa maganar take ƙoƙarin zama babba. Dama ƙir suke jira ta kuskure su dare mata a wuya, saboda tsantsar ƙiyayyar da suke nuna ma Iyabo wacce har idanuwansu suka rufe. Wannan ƙiyayyar ta shafi ɗan uwansu gudan jinin su Gwadabe. Harisu wanda ya kasance wa ga Gwadabe, ƙani ga Hambali, ɗa na uku a wajen mahaifiyarsu ya ce, To, ita shafaffiyar da mai ba mu da matsayin da za ta iya fitowa ta ba ya Hambali da ya Haula haƙuri kenan ko yaya aka yi ne Gwadabe? Ni fa na kasa gane wannan baƙin sha'ani naka da iyalinka. Kanka ƙalau yake kuwa? Ya Hambali wanda maganar Harisu ta kasance tamkar zuga a gare shi ya ce, Ta fito ta ba da haƙuri kuwa Harisu, alhalin ba ganin mu da gashi take yi ba. Gwadabe ya gama watsar mana da darajar mu a idanunta. Allah wadaranka Gwadabe, ka cuce mu da ka cakuɗa mana iri da Iyabo. Ba za mu taɓa yafe maka ba cutarwar da ka yi mana. Ya isa haka ya Hambali don Allah mana. Wannan maganganun tamkar cin fuska ne a wajen Iyabo. Sannan ni ban ga aibu ko laifin Iyabo don ta kasance Bayarabiya ba. Ni da ku da Iyabo duk musulmai ne, kuma duk mutane ne, Allah ɗaya muke bauta mawa. Kuma kamar yadda muke sallah da azumi haka take ita ma. A zabure Hambali ya yi kanshi a zafafe yana shirin dukan ƙirjin shi. Harisu ne ya yi musu iyaka ta hanyar shiga tsakaninsu. Dukan ya sauka a tsakiyar gadon bayan Harisu. Tsabar zafin dukan sai da ya gantsare. Jikin yaya Hambali har rawa yake yana ganin Gwadabe kamar ya yi mishi rashin kunya ne. Barin ma yana ganin Gwadabe tamkar shi ya tsuguna ya haife shi tsabar girme mishi da ya yi. Mutum huɗu ne a tsakaninsu kafin Gwadabe. Akwai yaya Halima wacce ta kasance ita ce babba a cikinsu. Sannan shi ya Hambalin ga Harisu, sannan Ga ɗan Fodiyo, ga su Kairajo, shi Gwadabe daga shi sai Ɗa'u, daga Ɗa'u sai Zakari, sai 'yar auta Sawwama. Shi kanshi Gwadaben har cikin ƙoƙon ran shi bai ji daɗin yadda ya yi ma ya Hambalin ba, ko babu komai ya girme mishi kuma shine makwafin uba a gare su baki ɗaya. Ya Hambali ya bauta musu sosai, kasancewar tun suna ƙananu Allah ya yi ma mahaifinsu rasuwa, shi ya maye musu gurbin uba, shine noma shine kiwo, fataucin dabino kuwa shi ya gaji mahaifinsu. Ya yi musu dukkan wani gata har Allah ya cicciɓe su suka kai matakin mallakar hankali da girman jiki da na haihuwa. Lallai Gwadabe baka da hankali, ba a cikin hayyacinka kake ba, matarka da danginta sun gama mallake ka. In ma ka yarda in ma ka ƙaryata ni, tunda ka soma sa'insa da mu saura duka ya rage. Ya Hambalin kake mayar ma da magana haka? Cewar ɗan Fodiyo wanda ya cike da mamakin ɗan uwan nasu Gwadabe. Yaya Hambali kuwa kai tsaye yana kallon Gwadabe tare da 'yan uwan shi da suka dira mishi aka. Kowa na tofa albarkacin bakin shi akan abin da matar shi Iyabo ta yi da abin da ya aikata yanzu. Gabaki ɗaya Gwadabe sai ya diribirce. Kasancewa ba halin shi ba ne raina na gaba, an yi mishi wannan kyakkyawar shaidar sosai. Ya fusata ainun ne da yanda suke cin zarafin iyalin shi ba dare ba rana, ba tare da ta yi musu laifin zaune ba balle laifin tsaye. Ana cikin haka sai ga Iyabo ta ƙaraso wajen a kiɗime, jikinta har rawa yake idan ta san Gwadabe ba ƙaramin ruwa ya kirawo mata ba. Tunda Gwadabe ya fito jikina yake ɓari domin na san dangin shi kaf ba ƙaunata suke yi ba, kuma ƙiris suke jiran kuskure na. Sai gashi yau azal ta hau kaina. Daman daren jiya cike na kwana da fargabar zuwa ƙauyen su Gwadabe da za mu je yau biki. Ina tsoron Allah, ina tsoron abin da zai haɗa taron biki ko suna a ƙauyen su Gwadabe a ce kuma zan je nema. Ina muzanta da takura fiye da tunani. Furucin da Gwadabe ya fesar ma da baban Nazifi ya fi firgita ni fiye da dalilin rikicin. Ba shiri na buɗe labule na fito ina tura tsohon ciki na gaba. Tsaye nake da leshi riga da zani, rigar ɗinkin buba, zanin kuma ciki da alaku irin ɗinkin yaren mu kenan. Idanu muka haɗa da Gwadabe. Tausayin shi ne ya kama ni. Har nake jin ko rataye ni dangin shi za su yi ni da Gwadabe mutuka raba. Dan shi ɗin cikakken jarumin masoyi ne na haƙiƙa. Tunda ya aure ni bai sake samun kwanciyar hankali da salama ta ɓangaren iyaye da dangi ba. A zamantakewa ta da shi kuma haƙiƙatan bai taɓa yi min wani abin asha ba. Rikita ni yake gami da tarairayar zuciyata tamkar ƙwai. Hakan ne yake ƙara min ƙarfin zuciya da jimirin shanye duk abin da dangin shi suke min. Sai dai irin zaman ba shi da daɗi. Yana raba rayuwata da dukkanin farin ciki na. Dan ma Gwadabe na ƙoƙarin share min dukkan hawayena. Dan Allah baban Nazifi ka yi haƙuri. Umman Nazifi dan Allah ki gafarce ni, wallahi ban san kina cikin banɗakin ba ne. Ban watsa miki da gangan ba. Na faɗa ina mai ƙoƙarin haɗiye kukana tare da shanye fushina. Idanu Gwadabe ya lumshe min cikin sigar ban haƙuri. Ni ma na idanun na lumshe mishi cikin bashi amsar shi ma yayi haƙurin. Idanun shi ya rufe ya buɗe su tare da ɗan zare su. Alamar ya samu sassauci a zuciyar shi. Dukan wannan maganar kuramen masoyan da ke a gudana a tsakaninmu babu wanda ya san me muke nufi, amma dai suna kallon mu, idanun kowa a kanmu yake. Ke Iyabo, kar ki sake zubar mana da kashi ta magudana, nan ba gidan Yarbawa ba ne, dama ku Yarbawa a cikin ƙabilu wa ma ya kai ku ƙazanta da ɗaukar kashi ba abin ƙyama ba. In ban da ƙazanta ya ma za ki zubar da kashi ta magudana, mu dai ana cutar da mu da wannan kafirar ƙazantar ta Yarbawa. Cewar Gudi matar yaya Sukairajo kenan. Dama ta fi kowa tsanata da caccaɓa min maganganu kaifafa. Na fi jin zafin abin da ta faɗa akan Yarbawa. Dan ina kishin yarena, ina kuma alfahari da kasancewa ta Bayarabiya. Gwadabe, da mun dawo daga Takai biki, ka tattara matarka da ɗanka ku bar min gidana. Na gaji da ganin ku dukanku. Da sauri na dubi Gwadabe, shi kuma ya kalli baban Nazifi. Ba mu kaɗai muka jijjiga da furucin baban Nazifi ba, sauran yayyen Gwadabe da matayensu har ma da yaransu wanda suke fahimtar abin da ake sai da suka girgiza. Haula mu je ki sake kayanki mu kama hanya, ban so takwas sai mun a gida. Sukairajo ku kama hanyar tafiya, mu ma yanzu za mu kama hanyar mu. Take kuwa kowa ya watse ya bar mu jikunan mu a sanyaye. Hannuna Gwadabe ya ja a hankali muka koma ɗaki. Muna shiga na zauna a kujera da bas, sai da kujerar ta yi ƙara kasancewa ta mai ƙiba da baka bakan mazauni. Kuka mai gunji na fashe da shi. Gwadabe ya zauna a kusa da ni ya dafa kanshi da hannu bibbiyu. Idanun shi yayi jawur, ya kasa furta min kalma sai tufka da warwara kawai yake yi tare da neman tudun dafawa. Mu da muke cin abinci da wuya, ta ina za mu iya kama hayar muhalli? Dama dai burin dangin Gwadabe su ga mun tagayyara ne. Yau na sake tabbatarwa. Ki yi haƙuri Iyabo da duk abubuwan da kike gani kike ji, da wanda zaki sake ji in mun tafi Takai. Ina mai ƙara baki haƙuri kuma ki sani ni Gwadabe ina tare da son ki, ina son ki Iyabo fiye da son da uwa take ma ɗan cikinta. Ina mai baki haƙuri Iyabo bisa abin da dangina da naki dangin suke yi miki duk saboda auren mu. Ina alfahari da soyayyar da ni Gwadabe nake yi miki. Wallahi Iyabo ke ce sanyi da farin cikin ruhina. Ki share hawayenki mu kama hanyar Takai. Sukairajo Ya ɗauko mana bas za mu tafi baki ɗaya. Hawayena na share, jikina a mugun mace murus. Kalaman Gwadabe sun kashe min jiki. Hakika Gwadabe na yi min soyayya mai yawan gaske, amma ko kafar inda nake son shi bai kama ba. Gashi a kullum zuciyata sake jarabtuwa da Gwadabe take yi. Gwadabe, yanzu in baban Nazifi ya ce mu bar mishi gidan shi, wane tudu za mu dafa, ina za mu bi mu ga haske? Ka duba ka gani, abinci da ƙyar muke ci, wanke-wanke da sharar da nake zuwa yi, albashin ₦2,000 ne a wata. Kuɗin ba yawa ba ne da shi. Kai kuma ba ko da yaushe oganka yake samun lodi ba, balle mu samu ɗan kuɗin sallamar iyali da ake baku. Gwadabe, ya za mu yi don Allah? A'a Iyabo, Allah zai yi mana mafita. Za mu tattauna magana a gaban Babala in mun je Takai. In ta goyi bayan Yaya Hambali kan mu bar mishi gidan shi, ba makawa za mu tashi, duk da na san bani da ko ficikar da zan iya kama mana haya. Dukanmu a ƙasanta muke tunda ita ta haife mu. Kin ga tsohon ciki gare ki, damuwa da kuka ai ba naki ba ne yar Yarbawa ta. Oh Allah yayi ba dai BC ba ne mijinki. Ni ɗin dai da ba sa so ni ne na yi sa'ar samun ki. Alhamdulillah. Ko mutuwa na yi na san na zaɓar ma yara na uwa ta gari, ba za su tuhume ni ba. Dariya ne har da ƙyaƙyatawa, shi ma dariyar yake. Muka shiga tuno gwagwarmayar da muka sha kafin mu kawo wannan matakin. Duk da dai har gobe tsugunne bata ƙare mana ba. Tuni na sa ƙafa na shuna matsalolin dangin Gwadabe, na miƙe na shiga ciki don ɗauko mana jakar kayanmu. Toye yana kwance sai baccinsa yake yi, a shirye yake tsaf. Mayafi na ɗauko na jawo ƙaramin akwatin kayanmu da jakar kayan Toye. Ni ban so tafiya ma da shi ba, na so in kai shi gidanmu saboda ni ma fama nake da kaina, ciki na wata 7, amma girman shi yasa ake min kallon haihuwa ko yau ko gobe. Toye shekarar shi 6 da haihuwa, sa'annin shi na gidan duk sun shiga makarantar Islamiyya. Mu ba mu da kuɗin saka shi a makaranta. In ya je ma ana koro shi kuɗin Laraba. In na samu ko ni ko baban sai mun biya, amma da zarar Laraba ta yi ba mu biya ba ake koro shi. Sai Gwadabe ya yanke hukuncin ni na dinga koya mishi abacada. Gwadabe kuma yana koya mishi baƙin Arabic. Shigowa ya saba Toye a kafaɗar shi ya zara akwatin kayanmu. Za ki iya ɗaukan jakar kayan Toye ko in kai wannan in dawo? Murmusawa na yi na ɗauki jakar kayan da jakar hannuna na bi bayan shi. Gaba suka yi, ni kuma na tsaya na kulle ƙofata na biyo bayan shi. Da ƙyar fa nake tafiya, gashi duk na yi kumburi, ga hawan jini na masu juna ina fama da shi. Ko da muka fito sai muka tarar bus ɗin ta cika, duk sun ɗaure yaransu akan kujerar sun babbake. Motar ba za ta isa ba Gwadabe, abin da za a yi ku je ku hau motar haya zai fi. Cewar suka yi Raji. Yana gama faɗar haka suka ja motar fu. Bus ɗin na gaba, motar baban Nazifi na biye. Kana motar Harisu ta rufa musu baya. Yawun Gwadabe ya haɗiye muƙut, jijiyoyin kanshi suka fito raɗa-raɗa. Mu je tasha Iyabo. A daƙile ya yi magana, ni kam ina biye da shi ko gani bana iya yi sosai tsabaragen tashin hankali da damuwa. Shikenan na yi sanadiyar raba kan wannan zuri'ar masu son juna da son zumunta. Gwadabe tun da ya aure ni ya zama saniyar ware. Ina jin rashin daɗi da na zame mishi silar zama mujiya a cikin danginsa. Har muka isa tasha ban ji Gwadabe ya ce komai ba. Hakan ya sake damuna ainun, gashi muna hanya babu damar in rarrashe shi ko zai samu ɗan sassauci. Ga wani rugunsumin ma yana jiraye da mu a Takai. Mota ya sama mana bus ni da shi. Ni da shi ne a can baya ta ƙarshe wajen windo. Toye yana rungume a jikin shi yana bacci. Yaron na ƙura ma idanu ina mai cike da tausayin shi da abin da yake cikina ta yadda za su rayu cikin rashin gatan dangi ɓangaren uwa da uba. Toye ko cikin yaran gidan ya shiga ba shi da damar yin wasa da su. Yaran za su shiga yi mishi waƙar da iyayensu suka saba rera a tsakar gidan. Suna tafi suna cewa Yarbawa masu kwalo-kwalo da ɗuwawu suke tuƙin tuwo. Toye sai ya yi ta kuka abinka da yarinta. Wata ran ma da gudu yake dawowa ya faɗa jikina. Ta ɓangaren dangina ma suna adawa da aurena da Gwadabe sosai, kasancewar shi Bahaushe ne ba Bayarabe ba. Rabon 'ya'ya ne da ƙudurar Allah ya tabbatar da aurena da masoyina Gwadabe. Tunanin me ke haka Iyabo mai zurfin gaske? Kar dai akan furucin ya Hambali ne akan mu bar mishi gidan shi. Yabo, ni kaina ina so mu tashi a gidan ba tun yau ba, ko dan ke ma ki samu 'yancin yin rayuwar 'yanci irin wacce kowace mace take fatan samu. Na yi imanin dangina ba za su zo har gidanki su takura miki ba, ko za su takura miki ba kamar in gidanmu ɗaya ba. Ni da na zame musu dole zan yi zumunci da su. A'a Gwadabe, wannan ba zai ma yiwu ba. Babala ba za ta bar baban Nazifi ya tozarta mu ba. In muka bar gidan nan ina za mu shiga, a ina za mu dinga samu kuɗin da za mu biya haya? Sannan yaran nan za su sake rasa dangin mahaifinsu ta dukkan ɓangarori biyu. Amma in dai muna taron a gida ɗaya, su Toye za su taso da sanin lallai su Nazifi 'yan uwansu ne, danginsu ne, a gida ɗaya aka yi tarbiyyarsu. Kar ka mance Babala ma burinta kenan ganin kun haɗe kawunanku da na iyalinku baki ɗaya. In dai ba Babala ba ce ta goyi bayan Baba Nazifi akan tashin mu ba. Ka san sai ka ƙara min baƙin jini a wajen danginka. Idanu ya lumshe kawai sai girgiza kanshi yake yi. Dan guntun siririn hawayen da ya sunano min na yi maza na share gudun kar Gwadabe ya buɗe idanun shi ya ga zubar hawaye na. Har bas ɗinmu ta cika muka fito daga tasha ba mu sake magana ba. Kowanne cikin mu aikin tafka da warwara kawai yake a zuciyar shi. Motar mu sai gudu take shararawa bisa titi. Tun muna wuce titunan cikin gari, muna wuce manyan gidajen sama da manyan shopping mall har muka so mu wuce ciyayi da fasassun kwalta. Jagab-jagab ɗin hanya ne ya sa Gwadabe ya ta min aikin sannu har muka shiga cikin ƙaramar hukumar Takai. Takai ƙaramar hukuma ce da ke jihar Kano. Yanki ne wanda Allah ya albarkace shi da ruwan sama, a sanadiyar hakan ne mutanen yankin suke noma da kiwo da kasuwanci. Gashi Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci garin Takai da bishiyoyin dabinai masu yawan gaske. Dabino ya wadaci jama'ar Takai sosai. Mota-mota ake fita da dabino domin kasuwanci. Garin Takai yanki ne wanda ya yi nesa da birnin Kano da tsawon kilomita 80. Ya yi kusa da yankunan ƙasar Bauchi, yankin da yake yawan kawo wa ƙasar Kano farmaki a lokacin Sarkin Kano Babba Zaki. Sanadiyar hare-haren da yake yawan kai ma birnin Kano, Sarkin Kano Babba Zaki ya yanke shawarar a kafa ƙasar Takai kuma a yi ganuwa a garin. Hakan ne ya sa ya tura mayaƙa domin su zauna a garin. Bayan an kafa dausayin yaƙi a garin Takai, Sarkin Kano Babba Zaki ya gina gidan Sarkin Kano a garin Takai kuma ya so ya koma garin Takai ɗin da zama. Muna sauka daga mota muka hau mashin ya wuce da mu unguwar Dabinai, unguwa mai dogon tarihi kenan a garin na Takai. Daidai ƙofar gidan su Gwadabe a caɓan mu ya tsaya. Ƙofar gidan cike maƙil da maza, mata kuma suna ta shige da fice. Bara'u abokin Gwadabe ne ya tarbe shi da fara'ar shi, ya sa hannu ya amshi Toye ya rungume. Madam Iyabo, barka da isowa tsuntsun soyayya. Dariyar dole na yi mishi don muddin muka haɗu da shi sai ya furta wannan suna da ya raɗa mana. Bara'u, barka dai da gida, ya yara da Sakinar? Dariya ya ce, Sakina tun safe tana cikin gida, sun zo taya aikin biki. Yaran naku ma za ki gansu a ciki. Dan murmusawa na yi, Gwadabe ya dube ni ya ce, Yabo ki shiga ciki, zan gaggaisa da 'yan uwa da abokan arziki. Ga su ya Hambali can a ƙarƙashin bishiyar dabino su ma. To shikenan, sai mun haɗu. Ka kawo akwatin da jakar to. Dan na san matsawar ban karɓa ba, da 'yan uwan shi sun ƙilla ido suka ga akwatin na a hannun shi, to zan sha habaici da maganganun banza. Bara'u ya ce, bashi ki yi fama da kanki, yara za su shigo miki da shi. Gwadabe ya ce, kai ma dai ka faɗa mata. Da ba don bikin nan ya zame mata dole a zuwan shi ba, ai da ba ma za ta yi doguwar tafiya da ciki haka ba. Baka ga wuyar da ta sha a hanya ba wallahi. Bikin auta guda in bata zo ba kai ka san akwai ƙura. Ni dai a wajena shigewa ta cikin gidan na yi na bar su a tsaye suna tattaunawa. Gwadabe ba shi da aminin da ya shallake Bara'u a wajen shi. Tare suka taso suka yi wasan ƙasar su har shayi tare aka yi musu. Komawa Gwadabe cikin birni bai rage amintakar su ba sam. Sakina matar shi ta sha zuwar mana ita da yara sai su fi sati 2. Ni ma dole ne in na zo Takai a gidan Sakina nake sauka. Zuwa na na ƙarshe wanda daga shi ban sake zuwa ba sai yau ne kawai Babale ta ce ba zan sauka a gidan Sakina ba, a cikin gida zan zauna. Kuma ta kafa dokar ta haramta min zuwa gidan Bara'u in kwana, ba don komai ba sai don a sake ƙuntata mini. Gwadabe, lafiya irin wannan raman da kai haka? Cewar Bara'u wanda ya kasa haƙuri sai da ya ja Gwadabe gefe don su ɗan zanta. Bayan ya bi mazan da ke ƙofar gidan an gaggaisa. Gwadabe ya girgiza kai ya ce, wallahi Bara'u kai ka san komai, al'amuran ne sai godiyar Allah kawai. Ka san in aka ce maka magidanci ba shi da cikakkiyar sana'ar kanshi, dole hankalin shi ba zai kwanta ba. Karan mota nake har yanzu dai da ka sani, amma muna sa ran za a yi mana freedom da yardar Allah mu ma a ba mu mota. In hakan ya tabbata za a samu sauƙi. A hakan ma ban fa zauna ba. Buga-buga ake babu dare ba rana. Muddin aka ce maka tafiya ta yi, to fa in na fice duk abin da na samu yi nake yi. Ni ne kwashe shara, ni ne kwashe kwata, ni ne bin masu bas na zuwa unguwanni ina karan mota. Kaga duk sana'o'in nan na cin abinci kawai, abincin ma ba fa sau uku a rana ba. Duk ranar da ta carke wallahi sai dai in tura Iyabo gidansu ita da Toye don su samu abin da za su kai bakin salati. Haka iyayenta za su ci mata mutuncinta in ta je musu. To amma ni hakan ya fi min, ni kuma haka zan wuni neman aikin yi. Babban abin da yake sa ni cikin juyayi shine a wannan halin da muke ciki ko Bara'u to ya Hambali da su Sukairaju, Fodiyo, Yaya Harisu, kai dukansu ma su a wadace suke da abinci. Don Yaya Hambali kullum da nama ake miya a tukunyar shi. Ni kuma na sa ma raina in yunwa ita za ta zame mana ajali ni da iyalina sai dai mu mutu. Bara'u, ba zan sake tambayar tallafi ko taimako a wajen kowa ba. Wulaƙanci babu wanda bana gani.
Yanzun nan yau Yaya Hambali ya ce mu tattare ya namu ya namu mu bar mishi gidan shi, don kawai Iyabo ta watsa ma Yaya Haula ruwan kashi ba tare da saninta ba.
Fitintunin gidan nan ya isa ya sa in yi rama wallahi. To nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.